الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da darussan da muka saba yi a cikin wannan lokuta masu albarka. Kamar da aka saba, kowace ranar Asabar muna karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Muna cikin Suratul Tauba. Karatun da gabata mun sani ƙarshen aya ta 18. Yau za mu tashi a farkon aya ta 19 insha Allah ta'ala. Fadar Allah: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، لا يستوون عند الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله، وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم، خالدين فيها أبدا، إن الله عنده أجر عظيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، Allah ya ce لا يستوون عند الله. Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yake cewa a cikin tafsirin shi, dalilin saukar wannan aya, ya ce: wa dhalika annal mushrikina qalu, su mushrikai na Qurayshawa suke cewa: imaratu baitillahi wa qiyamu ala siqayati khairun mimman amana wa jahad. Suka ce su mushrikai, ai kula ma ɗakin Allah, suna nufi da ɗakin Ka'aba, da tsayuwa akan shayar da masu zuwa ziyarar ɗakin Allah na daga cikin mahajjata da kuma wanda suke zuwa umra. A wannan lokacin su Quraysha su suke ɗaukar yaunin shayar da su ruwan Zamzam da ma ciyar da su abinci. Suka ce ai yin waɗannan aikin kulawa da ɗakin Allah, imara shine rayar da shi da kuma ɗaukar ɗawainiyar masu ziyarar ɗakin Allah, suka ce ai khairun mimman amana wa jahad, ta fi alheri sama ga wanda yi imani da Allah har mai jihadi. Sai Allah ya saukar da aya yana mai kalubalantar su da cewa la yastawuna inda Allah, ko alama ai ba za su taba zamanto ɗai ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Saboda su mushrikai ne, ko da ma abin da suka aikata aikin alheri ne, amma shi ai duk wani aikin alheri kahin ka samu lada kan shi akwai sharadi, sai ya zamanto kana da imani. Sai mutum yana da imani da Allah, sa'an nan ne zai samu ladan aikin alheri. Amma abin da su suka yi wannan, babu yadda za a ce wai ya aikin da musulmi suka yi. Wa qawluhu la yastawuna inda Allah, ay la yatasawa al-mushrikuna bil mu'minin. Ba yadda za a yi mushrikai su yi daidai da mu'minai. Wala a'malu ulaika bi a'mali ha'ula'i wa manazilihim. Ayyukan musulmi babu yadda za a yi zama to ya daidai irin na kafirai. Haka ma matsayinsu babu yadda za a yi a ce matsayin musulmi da kafirai ya zama to ɗaya. Allah ya ce ba zai taba yiwu haka nan ba. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ubangiji baya shiryar da mutane wanda suke azzalimi ne. Fasammahum Allahu adh-dhalimina bi shirkihim. Me yasa Allah ya ambace su da azzalimai? Saboda irin shirka da suka kasance suke yi ma Allah. Falam tughni anhum al-imaratu shay'a. Sai Ubangiji ya kore ma aikin da suka yi wanda suke takaman da shi, aikin da suke tinkafo da shi, suna ganin ma ya ma imanin, sai Allah ya kore musu wannan aikin gaba ɗaya. Saboda ashe sharaɗi ne ka ka samu lada a wurin Allah sai ka yi imani da Allah. Amma saboda adalcin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, idan kafiri ya yi aikin alheri, to Allah zai yi mishi sakamako, amma a nan duniya, lahira bai da sakamako. Annabi yake cewa cikin wani hadisi, innal kafira, shi kafiri duk lokacin da zai yi aikin wani alheri, annabi ya ce utu'ima biha tu'matan fid dunya. A nan duniya sai Allah ya bashi wani kyautan abinci, ma'ana sai a bashi wani abu sakamakon wannan aiki alherin da yi a nan duniya, amma a lahira bai da shi. Sharaɗi ne kafin ka samu lada a gobe alkiyama dole ya zama to aikin nan kayi shi ne kalkashin imani da Allah. Saboda haka ashe kula ma ɗakin Allah babban aiki ne. Su da suke ambaton cewa ai suna raya ɗakin Allah, kulawa da shi, tare da cewa sun cika ɗakin Allah da gumaka. Sai da aka yi fatahu Makka, annabi ya tsarkake ɗakin Allah. Aka tsarkake ɗakin Allah daga dukkan irin wannan kazamta na shirka na jahiliya, irin abubuwan da ake yi. Musulunci bayan an samu fatahu Makka ne annabi sallallahu ya tsarkake wannan. Saboda haka raya masallaci yana daga ciki shine mai a tsabtace ɗakin Allah. Bai dace ba a shigo ɗakin Allah ba a ji nutsuwa ba a ciki. Yana daga cikin kula ma ɗakin Allah shine a tsabtace ɗakin Allah ta hanyar share shi, ta hanyar wanke shi, ta hanyar shimfiɗa shimfiɗan da ya dace da shi. Kada ya zamanto shimfiɗin gidajenmu ya na masallacin ɗakin Allah. Kada ya zamanto kulawa da muke ma dakunanmu a gida ya fi sama da yadda muke ma dakunan Allah. Sanya turaren da ya dace, ya zamanto idan mutum ya shigo zai samu natsuwa na kamala. Akwai adon da yake wuce iyaka, wannan bai daga ciki. A sanya abubuwa na kyalkyale, wannan ma zai ɗauke ma mai sallah hankali, wannan ba daidai ne ba. Ko rubuce-rubuce, wannan malamai sun riga sun yi magana kan shi, amma kulawa ta hanyar tsabta, ta hanyar shimfiɗa irin shimfiɗan da ya dace da shi, wannan ya daga cikin kenan imaratu masjid, yana daga cikin kulawa da ɗakin Allah da raya shi. Sa'an na mafi girma aiki a ciki shine me? Shine kuma karantar da musulmi a ciki. Saboda annabi abin da aka ɗauko daga manzon Allah kenan. Manzon Allah, wannan sahabbai, masallacin shine makarantar manzon Allah, a nan ya karantar da su duk wani hukunci da wani menene. A nan masallacin manzon Allah, a nan ne manzon Allah yake tsaye da su. Kenan karantarwa cikin masallaci da kuma yin sallah kamar yadda annabi ya koyar. A lokacin nan ne masallaci zai zamanto an kula da shi irin kulawan da ta dace da shi. Amma yadda muke bari masallaci haka na a barkatai babu kulawa, to wannan ba daidai ne ba. Wannan alama ce ta cewa har yanzu akwai sauran karamcin imani ko kuma rashin kulawa da anwa wanda yake na musulunci, wanda kuma Allah ya riga ya faɗi alkur'ani cewa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Alama ce ta jin tsoron Allah, alama ce ta nagarta na musulunci, A ganka kana darajanta duk abin da yake na musulunci. Duk abin da yake na musulunci ne ka darajanta shi, balle ɗakin Allah wanda yake ko ina daraja a faɗin kasa. Ba inda yake da daraja kamar masallaci. Sai Allah ya ce, la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, wa hajaru, sa'an nan suka yi hijira, kuma hijiran masu yin shi ne saboda Allah, saboda fifita Allah ne akan abin da ranka yake so. Babu wanda za a ce yau a zo a ce da shi ka bar garinka da gidanka da danginka da komi da dukiyarka, amma aikin da sahabbai suka yi kenan, suka bar Makkan nan ba dan ba su son shi ba. Kamar yadda Ammar bin Yasir yake cewa mi babu ƙasar da yake so a rayuwata kamar Makka, amma kuma ya bar shi saboda Allah, saboda bin manzon Allah. Saboda haka ne annabi lokacin da mutanen Madina suka yi magana, manzon Allah ya zo yana nuna musu falala kuma mutane masu daraja, sai annabi ya ce laula al-hijratu la kuntum ra'an min al-ansar. Ai in ba dan falala hijira ba da na sa kaina daga cikin mutanen Madina. Amma hijira ita take da wani matsayi nata na daban. Saboda me? Saboda sun tsayar da dukiyarsu da kanuwansu da komi sun ba Allah, sun fifita Allah. Yana daga cikin jarrabawan da suka samu bayan mutum ya bar gidan shi da iyalai shi da mi ka zo fitan gari kuma Quraysha su tare ka su ci ta duk abin da ka mallaka, ɗayan biyu ne: ko ka dawo mu barka da dukiya ka, ko kuma ka bar garin kuma ka bar dukiyar da ka samu a ciki. Haka kuma aka yi irin su ai Suhaibur Rumi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya bar da yake shi asalin shi ba dan garin Makka ba ne. Zamani ya zo irin wannan kasuwanci sai kuma Allah ya sama abun albarka. To da zai yi hijira sai Quraysh suka ce to ka san da cewa da ka zo daga garin ku haka ka zo, saboda haka kenan yanzu tun da kai imani ka bar addinin mu za ka bi addinin da Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, to lalle za ka zabi ɗayan biyu: ko ka zauna mu ci gaba da bautan gumaka ka riƙe dukiyarka, ko kuma ka bar duk abin da ka mallaka ka fifita son annabi. Ya ce to na fifita son manzon Allah. Yana isowa Madina Allah ya sanar da manzon Allah abin da Suhaibur Rumi yayi. Annabi ce da shi rabihal bai', cinikin da kai da Allah ka samu riba, tunda ka fifita son Allah da manzon shi akan dukiya, ka bar komi ka zo saboda Allah, to cinikin ka kayi riba, in ji manzon Allah. To wannan su ne sahabban manzon Allah masu daraja. Wannan hijira ashe aiki ne mai girma wanda in ba imani ya ke imani ba kowa zai iya yin shi ba. A ce ka bar duk abin da ka mallaka ka tafi saboda Allah. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah sa'annan suka yi hijira wa jahadu, kuma bayan hijiran suka ƙara da wani aiki mai daraja, shine yin jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, kuma jihadin mai wahala, tafiya ce ta kasa. In ma abin hawan ne dai, ababen hawan an sani raƙuma ne, sai a yi tafiya na watanni kuma an je yaƙi ne za a yi. Allah ya ce sun yi wannan ne duka fi sabilillah dan dai su ɗaukaka kalmar Allah. Allah ya ce bi amwalihim wa anfusihim, bayan sun ba da rayukansu kuma sun ba da dukiyoyinsu. Allah ya ce masu irin wannan aiki a'zamu darajatan inda Allah. To a yau wani aiki ne za ka yi wanda za ka kwatanta kanka da sahabi? Addinin yau ya zo mana da sauƙi kuma muke yin shi cikin laushi, ba wanda zai tsangwame ka. Iya in ma wani zai iya tsangwamar ka, magana ce zai gaya maka, ya gaya maka magana dai wanda zai zaka ji zafi a ranka, iyakarta abin da mutum zai iya yi maka shi. Da wanda isa ya tare ka ya ce ka bar wannan addini. Saboda me? Saboda zaman lafiya na ka samu kanka. Addini za ka yi shi cikin sanaki, in kwana za ka yi kana sallah masallaci ba wanda zai ce maka me yasa. Amma wane irin aiki ne muka yi? Sahabai duk wannan abin da suka yi cikin ɗarɗar suke da tsoron Allah. Amma mu kuma hankali mu kwance, ba wasu abubuwan da muke yi na ziyada don mu ƙara samun lada a ciki, muna ganin kanmu cewa mun kai. Wannan babban kuskure ne Kullum ka dinga jin kanka cewa kai a tauye kake, ba kai abin da ya kamata kai ba. Mala'iku da ba sa da wani aiki, ba sa ci, ba sa sha, ba sa barci, kowane lokaci cikin ibada suke, amma tasbihin su me suke cewa? Subhanaka rabbana ma abadnaka haqqa ibadatik. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ba mu bauta maka yanda ya dace ba. Wanda Allah da kanshi ba yi tazkiya ga mala'iku cewa mi yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Allah ya ce safiya da maraice da dare kowane lokaci tasbih ne suke ma Allah, ba sa gajiya kuma inji Allah. Kuma Allah ya musu tazkiya cewa mala'iku waqafun ne inda amrillah, domin Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma tare da hakan suke cewa tsarki ya tabbata gare ka, ba mu bauta maka yadda ya dace ba. Amma kuma fa a cikin ibadan ma sai mun sa namu wayo, a cikin ibadan ma sai mun yi zabi, a cikin ibadan ma gashi nan abubuwa suna da sauƙi a gare mu, amma dai ba mu ba da damar yin shi. Sai radda an yi mutuwa a yi juyayi na waɗansu awanni ko wasu mintituka, wanda sahabbai suke cewa idan aka yi mutuwa, idan ka zo ya ce sai ka rasa wane ne wanda aka ma mutuwa, kowa yana cikin damuwa. A yau fa haka muke ciki. An yi rasuwa, in ka zo wurin ta'aziyya ba ka san wa aka ma mutuwan ba, saboda an manta da wancan, an shiga hirar duniya. Waɗannan na hiran balo, waɗannan na hiran siyasa, waɗannan na hiran kasa, ba wanda zaka ji yana hiran lahira a ciki. Shi wancan da ya ce ta ƙare mishi, dubara ne ya rage dama ya mutu, shi kenan. Haka abin da rayuwar take fassara mana kenan. Wane ne wanda zai ini a cikin damuwa? Ba mamaki wanda shi aka yi ma rasuwa yana cikin juyayi, ya rasa mahaifi ko mahaifiya ko ɗa ko mata ko makamancin haka. Amma sauran jama'a da za ka duba wane ne zaka gan shi ya sidda kai, ya nutsu, yana cikin tunanin Allah. Rayuwar da muke ce kenan, rayuwar duniya ta ɗauke mu, kowa tunanin shi dai me zan samu, me zan zama, me zai faru. Ba wanda yake tunanin cewa mutuwan nan to radda ni za a yi mini zaman makoki ya za ta ƙare mini, radda zan bakonci lahira, ranar da za a kwantar da ni dama ya zan fuskanci tambayoyin da za a yi min, Allah zai bani ikon ba da amsa. Ba wanda yake wannan tunani. Alhali manzan Allah da sahabbai, annabi da kanshi wata ran zo makabarta ya suguna kahin a ida haƙar rami ya dinga kuka har sai da gaban shi nan kasa inda yake gaban shi ta jiƙa da hawaye. Kuma sai ya ce masahabbai, ai ikhwani limithli hadha fa'idtu, ya ku ƴan uwana, kun ga wannan rada za a ɗauko ɗayan mu a cikin nan, mu shirya ma wannan, ana kawo ka nan fa naka ya ƙare. Shine wani malami yake cewa, Abu Hatim ya ce, na dubi yanayin duniya cewa duk abin da kake so a duniyan nan, ya ce bakinka da shi da an zo kabari ya koma, ya ce soyayya ku ta kare. Yace saboda haka, ya ce sai na mai da ayyukan alheri su ne masoyana, saboda su za su zauna da ni a cikin kabarina. Irin tunanin da basira da Allah ya ba magabata kenan. Ma a yau muna da gafala sosai game da al'amarin lahira. Mutum nawa ne zai zauna ya zauna ya dinga tuna, ya kawo magana ta lahira, ya kawo magana cewa wata ran za a zo a cikin nan ba mu ne ba, waɗansu ne za su yi sallah. Tabbas sai an kai lokacin da a nan duk wanda muke a nan ba za a samu kowa ba a nan. Mun koma ga Allah, ya zamanto yanzu lokacin waɗansu ne su za su yi rayuwarsu. To a wannan lokaci in mu yi abin kirki za a ambace mu, idan ba mu yi abin kirki ba rayuwa ta tafi kenan. Zamantakayyanmu da juna gashi ilimi na addini na ƙaruwa, amma sai ga kuma nisantar juna na ƙaruwa. ‘Yan uwantaka na juna yana nisanta. Abin da bai kai haka ba wanda ya kamata ka yi ma ɗan uwanka musamaha, mutum ba zai iya ɗauri ba, ko akan abin da bai kai ya kawo ba ya raba ka.
Ya raba ku har sallah masallaci. Saboda me? Saboda a'a, wani ya ce min kaza. Wannan rayuwar da yau muke ciki kenan. In ilimin ne ana ɗauka safiya da maraice, a karanta ma Alƙur'ani, a karanta ma hadisan manzo Allah, amma ɗabi'u da akhlaq da aiki da ilimin ya zame mana karamci, wanda kuma duk abin da muke karanta a matsayin hujja ne akan mu gobe alkiyama. Me yasa baka yi haƙuri ba? Me yasa baka yafe ba? Me yasa kaza? Kuma duk wannan mutum ba zai gane ba sai da ya shiga kabari. Da na sani na zama mutum ne mai yawan haƙuri, da na zama mutum ne mai yafewa, da na zamanto, sai dai ya dinga nadama, alhali ya riga makara. Mu gyara makanmu. Wannan duniya ga ta yadda take ta nuna mana isharori. Da ne ake tsuha ake mutuwa. A yau mutum nawa ne wanda da ka kai shekara 50 kai da kanka ka san kana gabar kabari? Saboda mutanen da Allah ya ba su ƙarfin jiki da lafiya. A yanzu kuma fa ga cututtuka ya yi yawa. Idan ka tara mutum 10, in Allah ya so mutum uku za su fita lahiya lau, wanda za su ce ban da komi a cikin cutuka na zamani. Wanda an san da kuma wa'annan cutukan da an ce ka kamu da shi, to shi kenan tare za ku je kabari. Saboda haka shi mu gyara makanmu. Wannan rayuwar ba ta da wani tsawo, mu yi abin da zai zai mana alheri gobe alkiyama. Allah ya ce waɗannan a'zamu darajatan inda Allah, su ne suke da mafiya girman daraja da matsayi a wajen Allah. Hadha ziyadatu tawdihin wa bayanun li ahli al-jihad wal iman. Ƙarin bayani ne Allah ya kan cewa mi masu imani suke da girman daraja. A can ya ce la yastawun, a nan sai ya ƙara bayyana cewa mi ai in ma girman lada ne ba wanda ya kai su insha Allah. Wal ma'ana innal ladzina tahharu anfusahum min danas ash-shirki wal iman. Allah ya ce waɗannan da suka tsarkake kansu daga kazanta na shirka, suka yi imani da Allah, domin imani zai sa dukkan nisanci abin da yake ya saba ma Allah na shirka da miyagun al'adu. Wa tahharu abdanahum bil hijrati min al awtan, suka tsarkake kansu, jikinsu ko jikukuwansu ta hanyar yin hijira daga garinsu zuwa wani gari. Wa bazalu anfusahum wa amwalahum lil jihadi fi sabilillah, sun ba da rayukansu da dukiyoyinsu dan ɗaukaka kalmar Allah. Ha'ula'i al-muttasifun bil awsafi al-jalila a'zamu ajran. Waɗannan da aka sifanta su da waɗannan sifofi masu daraja, to lalle su ne ke da manyan ko lada mai girma a wajen Allah. Wa arfa'u dhikran min siqatil haji, kuma su ne suke da, in ma abun a ambace su ne, to su ne suke da ambato mai girma sama da waɗancan mushrikai wanda su kawai abin da suka yi shine shayar da alhazai ne suka yi ko kuma masu yin aikin umra. Wa imaratul masjidil harami wa hum billahi mushrikun, wanda suke takaman cewa ai su masu shayarwa ne, su masu kula da ɗakin Allah ne, alhali kuma akan shirka ne suke yi. To Allah ya ce waɗanda sifofin da aka ambata can, Allah ya ce su ne mafiya girman daraja da lada a wajen Allah. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala yake cewa wa laysa lil kafirina darajatun inda Allah hatta yuqalu al-mu'minu a'zamu daraja. Aslan ma ya ce shi mushriki, in ji al-Imam Qurtubi ya ce mushriki baya da ma wata darajar da har ma za a zo a yi mi a kimanta shi da musulmi har a ce musulmi ya yi shi daraja. A shi kafiri bai da ma darajar ne aslan, bai da ma darajar ne aslan. Sai ce wal muradu annahum qaddaru anfusahum bid darajati bil imara, domin su ne suka kimanta kansu cewa saboda kulawa da ɗakin Allah da suka yi da kuma shayarwa da suke yi, to sai Allah ya yi musu mukhataba da irin maganar da su suka yi. Fa khatabahum Allah ala ma qaddaru fi anfusihim, sai Allah ya nuna musu cewa a wannan kimanta da kuka yi kun kuskure asalan, ai ina ku ina mu'mine. Tamkar a ce mutum ne a ce da shi ai ka jaki. Menene alakar mutum da jaki? Wanda dan adam da Allah ya ce walaqad karramna bani adam, mun darajanta dan adam, kuma ka ce da shi ka jaki. Kaga kenan me dama menene alakar dan adam da jaki? Balle maka kwatanta.
To haka mumini da kafiri, kafiri asalan bai da wani daraja, bai da wani kima, balle ma a kwatanta shi da mumini. A yau irin kalmomin da waɗansu daga cikin daidaikun musulmi suke faɗi kuskure ne, cewa me kafirai ma sun yi kulawa da wasu abubuwa, wanda ma bai san darajan ubangijin da ya halicce shi ba, menene kuma ya sani har zaka darajanta shi da musulmi? Ai duk lalacin musulmi, musulmi musulmi ne tunda ya san Allah. Duk yanda musulmi ya waye gari baya cika alkawali, ko bai kulawa da wasu abubuwa, ko yana ha'inci, ba dai ya san cewa Allah ne ubangijin shi, ya furta kalmar shahada ba, to yana da kima da daraja. Wanda kuma wannan laifin Allah ya ga dama ya yafe mishi gobe alkiyama, ya kai shi aljanna ba tare da an mishi hisabi ba. Sabanin kafiri, kafiri da a ce ya yi kowa kulawa da alkawari, ya yi kowa kulawa da wani hakki ko wani menene, amma rashin imanin shi da Allah zai rusa mai wannan abubuwan duka. Na'am, sai ce ka qaulihi ta'ala ashabul jannati khairun yawma izin khairun mustaqarra, kamar fada Allah ne da ya ce ashabul jannati yawma idin khairun mustaqarra, ai aljanna su ne a ranar alkiyama waɗanda suke da mafi alherin matabbaci, ma'ana shine samun gidan aljanna. Wa ula'ika humul fa'izun, Allah ya ce waɗannan mu'minai su ne masu samun babban rabo gobe alkiyama. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmati, Ubangiji yana musu albishir da irin rahamar da ya tanada musu. Allah yana musu albishir da za ku samu rahamata, wa ridwanin, za ku samu yardata, wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Allah yana musu albishir da an tanada musu wani irin aljanna, wanda kuma wannan aljanna a cikinta ni'imata dawwamammiya ce, insha Allah. Dadin aljanna kenan. Yu'allimuhum fid dunya ma fil akhirati min ath-thawab al-jazil wan na'im al-muqim. Suna duniya Allah yake musu wannan albishir, yake sanar da su za ku samu rahmar Allah, za ku samu yardata, kuma ga ku da gidan aljanna, gidan da ni'imata dawwamammiyar ni'ima ce. Sabanin duniya, duk yanda kake cikin jin daɗi, to wata rana ni'imar za ta canza maka. Saboda ko bacin rai ka samu, ni'iman da kake ciki za ka mance da shi. Ko ka yi rashin lafiya sai ka mance da ni'iman da kake ciki. Ko kuma ka yi tsohar da duk ni'iman da za a zo a ajiye gabanka, kai wannan ni'iman bai ta ce gabanka ba, saboda ka kai inda baka da mi shahiyya, baka da buƙatar waɗannan abubuwan da ke gabanka. Duniya kenan, kana ma da ranka, wasu abubuwan kai za ka bar su, waɗansu abubuwan su za su barka. Balle yanzu da na cika ma akwai cutuka nan da kuruciyarka kana ma jin ɗanɗano abin likita zai ce maka ka shaidinka, kana ci kai ka ja ma kanka, kana ji kana ganin za ka yi, aka nisanci abu. To a aljanna saɓani haka nan ne, ni'ima ta aljanna dawwamammiya ce, ba ta ƙarewa, sai dai ma kullum ƙari ne akan ƙari. Ashe mu yi aikin da za mu samu aljanna. Linal aishi wa rakhdi, saboda a aljanna ne da kwai rayuwa mai sunan rayuwa. A aljanna ne adda kwai rayuwa mai sunan rayuwa, rayuwar da babu wanda zai bata ma da rai, rayuwar da babu baka jin wani yasasshen maganan da zai hana ka barci, ba za ka ji damuwa a ranka ba. Allah ce la yasma'una fiha laghwan wala kizzaba. Haka a wata aya la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Wannan sai a aljanna. To aljannan nan tsada ne da shi, kuma wannan fada ce ta manzan Allah, ba yadda muka ɗauki abin da sauƙi ba. Annabi da kanshi ya ce inna sil'atallahi ghaliya, hajar Allah nan tsada ne da shi, sai an nace za a samu aljanna, sai an yi aiki tukuru za a samu aljanna. Amma yadda muke yi saukin nan, eh, mun samu aljanna domin muna sa ran mu samu aljanna. Kowane musulmi yana son ya shiga aljanna, amma ka sani fa aljanna ma mataki mataki ne. Wani sai dai a baka labari shi. A yadda a duniya rayuwa mataki mataki ne, haka aljanna.
Ashe yana da kyau kai aiki na ka samu wuri wanda yake ko ina daraja. To in ma baka kai ko ina inda yake ko ina daraja cikin aljanna ba, ka samu ko da masakaici ne, sama da a ce aljanna harko ne aka aje ka. Shiga aljanna ni'ima ce, saboda ka rabu da dukkan wata wahala. Amma kuma a aljannan kai ka ƙara samun matsayi mai daraja. Annabi da kanshi yake cewa cikin aljanna, ya ce wani fa za ka tsinka shi yadda a nan duniya kana tsinkayen tauraruwa, haka za ka tsinkaye gidan shi. Ma'ana sai dai tsinkayen, tazaran da ke tsakaninku mai yawa ne, wanda kuma ba komai yasa ba saboda ƙarfin imanin shi da Allah da kuma yawan aiki da ya yi. Aljanna ana samu ne da yawan aiki da koma zuwa ga Allah. Khalidina fiha abada. Allah ya ce za su dawwama a cikin gidan aljannan nan, kuma daɗin aljanna kenan. Dawwama ake a cikin ta, la yamut fiha, babu mutuwa a cikin aljanna. Babu mutuwa a cikin aljanna sai rayuwa, kuma rayuwa mana jin daɗi, kaiwa ƙarshe na jin daɗi. Ay la yantaqiluna anha wala yabghuna anha hiwala. Ba za a tada su ba a ce shikenan zaman ku aljanna ya ƙara mai da su wani wuri ba. Haka na kuma su 'yan aljanna ba za su ce a canza mana ba, saboda daɗin aljannan ba su neman canji. Inna Allaha indahu ajrun azim. Allah ya ce lalle Ubangijinku yana da lada mai girma a wajen shi subhanahu wa ta'ala. Ay a'adda lahum fi daril karamati dhalika thawab. Allah ya tanada musu wannan ladan ne duka a cikin gidan aljanna, gidan darajantawa. Saboda darajan aljanna, Annabi ya ce 'yan aljanna sai mala'iku sun riƙe ka za su kai ka. Na'am, sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am, sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kada ku riki iyayenku da kuma ‘yan uwanku a matsayin majibintan al'amarinku matuƙar sun fifita kafirci akan musulunci. Ma'ana, kada ka mayar da mai jibinta al'amarinka komin kusancinka da mutum. Shi yasa Allah ya ambaci aba'akum. Idan wannan mutum kafiri ne, ko da mahaifin mutum ne, Allah ya ce to kada ka jibinci al'amarin shi. Amara Allah ta'ala bi qat'il wilayati bainal mu'minina wal kafirin. Akwai wani nau'in soyayya da Allah ya hada tsakanin musulmi da musulmi. To irin wannan wula shine Allah ya yanke tsakanin musulmi da kafiri. Wanda yana daga cikin irin wannan shine ka fifita ɗan uwanka musulmi akan wanda ba musulmi ba. Ka fifita ɗan uwanka musulmi akan wanda ba musulmi ba. Da a ce wannan musulmi ne, musulunci ne ya haɗa ku, wancan kuma kuna da ma 'yan uwantakan jini da shi, Za su zo neman abin da kake da shi, ko na gidan haya ko wani abu misali. To ka ba musulmin, kakka ba wancan. Shine abin nufi da alwala. Shine a ka'idar tauhidi akwai alwala wal bara. Ka jibinci musulmi dan uwanka, sa'annan ka barranta daga wanda yake kafiri ne. Haka a ce misali kai kana da ayyukan da kake ɗaukan mutane su yi aiki kalkashin ma'aikatarka, to ya zamanto ga musulmi ga kafirai sun zo, sai ka fifita 'yan uwanka musulmi a kansu. Sai in ya zamanto kafirin ne shi kaɗai ya zo, kana da buƙatar kuma kai mai ɗaukan, ba wani musulmin da ya fito, wannan zaka iya ɗaukar shi, babu laifi. Don musulunci bai hana a yi mu'amala ba tsakanin musulmi da kafirai ba, amma ya zamanto kana fifita musulmi akan kafiri. Allah ya ce to wannan kafirin ko da ma a matsayin iyayenku ne ko a matsayin 'yan uwanku ne kusancin, to Allah ya ce kenan babu wannan alwala. Wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Lalle waɗanda za su jibinci al'amarin kafirai a cikinku, Allah ya ce tabbas wannan su ne azzalimi. Shi yasa sahabbai saboda ƙarfin imaninsu a yaƙin Badar da irin su Uhud, akwai waɗanda suka yi yaki da iyayensu. Ɗan musulmi ne, mahaifin shi kafiri ne, su zo suna gabza yaki saboda ƙarfin imani. Shi wannan yanayi ne dan musulunci ya ɗaukaka, shi kuma wannan yanayi ne dan kafirci ya ɗaukaka. To tunda an samu bambancin aƙida, shi kenan kuma babu wani wilaya tsakaninsu. Wa man yatawallahu minkum fa ulaika humuz zalimun. Wanda har wani daga cikin sahabban yake cewa shi baban ya ga ɗan a cikin yaƙi, amma in ya gan shi sai ya kauce, baya son ya kashe ɗan shi. Sai daga baya yake ga ya ce ai ni ko a lokacin da na ganka da kashe kan zai shi musulmin. Saboda me? Saboda shi yana son ya ɗauka kalmar Allah ne. Wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Abdullahi bin Abbas ya ce huwa mushrikun mithluhum. Duk wanda ko zai jibinci al'amarin su, to ya zamanto shi ma irin su. Kawai soyayyan da zaka nuna musu ne, Allah ya ce to kai ma ka zama irin su. Li'anna man radiya bi shirki fa huwa mushrikun. Domin duk wanda zai yarda a yi shirka, yarda da abun shi zai sa shi ma yanzu ya canza ya zama kamar su a hukunci. Saboda haka ashe kada ka taba yarda a yi abin da yake na shirka ne, kada ka ba da goyon baya, kada ka taimaka da ko da shawara ne. In dai abin da yake na saba ma musulunci ne, to kaka ba da gudunmuwarka ciki. Na shawara ne, na dukiya ne, na wuri ne, na menene, in dai kana da wata imkaniya to kakka ba da wannan shawara. ثم أمر تعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتوعد من آثر أهله وقرابته وعشيرته على الله ورسوله وجهاد في سبيله. Bayan wannan Ubangiji subhanahu wataala sai yayi umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ya tawa'ad, ya tsoratar da duk mutumin da zai fifita iyalan shi ne, makusantan shi ne, dangin shi ne, akan Allah, akan manzon Allah, akan jihadi. Duk wanda zai fifita cikin waɗannan abubuwan da aka ambata akan Allah da manzon shi, to ga matsayin shi. Allah ya ce qul in kana aba'ukum, ka fada musu in dai har iyayenku, wa abana'ukum da 'ya'yanku, wa ikhwanukum da 'yan uwanku, wa azwajukum da iyalanku ma'ana matayenku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha. Allah ya ce da dukiyoyin da kuka samu, ay iktasabtamuha wa hasaltumuha, da dukiyoyin da kuka tara, wa tijaratan takshawna kasadaha, ko kuma wani kasuwancin da kuke jin tsoron kar ta wuce ku, a ce ga wani aikin Allah da za a ta yi kuma an yi daidai da za a yi fuwar, sai kana me Kana shawara yanzu tahiyar zani wancan koko wanga zan yi, ka in je can kuma nan gari ba zan rasa. Shine misali ga wani aiki Allah da za a yi, za a ce jihadi misali, a wancan lokacin ne da ake zuwa jihadin, kuma ga wani lokaci ne a ce na yanayin kasuwa, kai kuma kana da hajin da kana son ka sai da nan ka samu riba, sai ka fifita zama na yin kasuwanci akan wancan tafiya. Wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawna, koko ka nemi ka fifita zama a cikin gidanka saboda ka gina gida lafiyayye, kuma ka yi nadama saboda ka huta, to ba ka son ka fita. Allah ya ce to in dai har waɗannan abubuwan da aka ambata ahabba ilaikum min Allah wa rasuli, kun yi son su sama da son da kuke ma Allah da manzon shi da yin jihadi don ɗaukar kalmar Allah, Allah ya ce fatarabbasu, shikenan ku zauna ku jira abin da zai kasance, ma'ana hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har zuwa lokacin da Allah zai zo da al'amarin shi. Al-Hasan al-Basri ya ce ai bi uqubatin ajila wa ajila, ku jira har zuwa lokacin da azabar Allah zai zo muku ko uquba Allah zai zo muku, sawa'an nan kusa ko bayan an ɗauki lokaci. Domin inna Allah la yahdi al-qawm al-fasiqin, Allah baya shiryar da mutane wanda suke fasikai. Al-Imam al-Qurtubi ƙarƙashin wannan aya ya ce rahimahullah, wa fil ayati dalilun ala wujubi hubbillahi wa rasulihi. Wannan aya dalili ne akan a matsayinka na musulmi ka so Allah da manzon shi akan komi, wala khilafa fi dhalika bainal umma, kuma babu saɓani a cikin al'umma game da wannan magana cewa ka fifita son Allah da manzon shi, wa anna dhalika muqaddamun ala kulli mahbub, son Allah da manzon shi suna gaba da duk wani abin da kake so a rayuwa. Kada ya zamanto idan an ce aikin Allah ne kana ganin cewa a akwai abin da ya fi wannan. Idan an ce rayar da sunna manzo Allah ne, kada ka dubi cewa akwai wani abin da ya fi wannan wanda ka hiso. Wanda ƙarƙashin wannan malamai suka ce ashe kakka bare wani ya raba ka da Allah. Dukiya ne, iyali ne, dangi ne, kakka yarda wani abu ya raba ka da Allah, saboda bai iya yi maka magani da ka koma ga Allah. Amma in ka so Allah, ka fifita son Allah da manzon shi, to wannan shi zai zama maka guziri gobe alkiyama. To wannan shine abin da sahabbai suka yi, suka baro gidajensu, suka baro dukiyoyinsu, suka baro iyalansu, suka fifita Allah da manzon shi. Mun yarda mu zauna da Allah muna masu bauta ma Allah, mun yarda mu zauna da manzon Allah ko da ba mu da komai. Sun shiga jarraba wanda sahabbai suke cewa sun ci ɗiyan itace tare da manzon Allah. Wannan bai sa suka yi ridda ba, bai sa suka ce kai wannan wahala ta yawa bari mu koma gida ba. Suka zauna da manzon Allah cikin wannan yanayi na jarrabawa. To a yau kai ko a yau mu musulmi menene muke ɗauka na wahalhalu akan fifita Allah da manzon shi? Wani daidai da zagi bai iya jurewa, bai iya jure ma a bace shi. Kana nasiha ya aka zage ka saka ce to nawa bari, inda saboda shi ne za a zage ni. Saboda ban da zagi a yau ba wani abu da za a iya maka, ba wanda zai zo ya jefe ka, ba wanda zai zo ya kashe ka. Iya abin da maƙiyi zai iya yi maka shi shine ya gaya maka magana wanda zai hasalar da kai ko ya maka ƙazafi. To wannan ashe bai kamata wannan ya sa ka ƙi ka fasa yin aikin da kake yi ma Allah ba. Aikin da za ka yi ma Allah ya zamanto ka tsaya shi ne a gaba, ba wani abin da zai taka ma birki. Shi yasa a babin tauhidi Allah ya ce ko da iyayenka za su nace akan cewa ka bar wannan addini, Allah ya ce a'a, nan ba hurumin su ne ba, domin Allah shi ne muqaddam, bin Allah shi ne yake gaba da komi. Haka in mace ce da mijinta, da mijin na yake ƙoƙarin ya hana ki bin Allah, a'a, ba hurumin shi ne ba. Allah ya mana umarnin biyayya ga iyaye, Allah ya umarni ga Mata su yi ma mazajen su biyayya, amma akan sharadi cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Haka ma misali a yau, babu wanda zai ce da kai ka kafirta in cikin iyayen ne, ko kuma ba wani namijin da zai ce wa matar shi haka. Amma mi wajen bin karanta wa sunna manzon Allah ana samun takaddama da yawa. Idan Allah ya jarrabe mutum da cewa shi ya fahimci sunnar Manzon Allah, a ce iyayen shi suna nan akan wancan al'ada, kaga dole a nan sai ya bi su da me? Sai ya bi su da hanyar da ya dace, saboda iyayen shi ne. Magana ta rashin kumya ba na shi ba ne, magana ta ya saba musu akan wani umarni da za su yi wanda bai saba wa Allah ba na shi ba ne. Amma sai ya yi ƙoƙarin fahimtar da su ta hanyar da ya dace, saboda Allah ya ce mi wa qul lahum qawlan karima, fada musu magana mai daraja. Kamar yadda sahabin nan yayi, mahaifiyar shi ta san cewa irin biyayyan da danta yake mata, sai dan ya musulunta. Sai ta ce, yanzu ɗana ne abin da za ka yi min kenan, za ka tona min asiri a cikin mutane, yanzu a ce ɗana shi ne ya musulunta ya bar ni. Ya ce, to lallai ni ko na ɗauki, in dai har baka bar wannan addini ba, zan je in zauna cikin rana, ba zan ci ba, ba zan sha ba, in mutu haka nan, in bar maka abin kumya a duniya, a dinga faɗin ka cewa mi ga wanda ya kashe mahaifin shi. Ya yi ta bin laluma da cewa ba haka na ba ne al'amari yake, musulunci na addini ne, Allah ne yake bauta ma. Ta kasa fahimta. Sai ranar ya ce mata, to mamma, duk wani umarnin da zaki mini zan bi, ma ban da saba ma Allah da kafirce ma Allah. Saboda haka in dai wannan matakin da kika ɗauka na cewa zaki zauna a rana haka zaki mutu, ya ce to in kina da rai 100, wannan ya fita, na biyu ya fita, ya ce wallahi sai dai wasu gama fita ya mamma, babu zancen dawa daga wannan addini. Ta ce har in dai har dana da yake min biyayya zai furto ya fudda wannan magana, ta ce ka mini horhoron sha, na san da cewa ba zai fasa wannan addini ba. Akan kenan bin tsarin Allah babu zancen me, babu zancen wanda zai zo ya taka ma birki. Iyaka mai kowanne a bi shi da hanyar da ya dace, ba a yi musu magana ta rashin kumya ko makamancin haka. Da yanzu wanda daidai da akan shan rubutu sai ga ana ta samun takaddama. Su su ce maka inda kake nan sai ka kare kanka. Kaga su ma na mai kyau ne, suna son ɗansu kenan ya zama to cikin kariya da menene, amma kuma hanya ce sai aka yi mi ya kuskure, ba haka annabi ya karantar ba. In ya kai sai kai ƙoƙarin ka kwatanta musu, in sun kasa fahimta ai turo ma ne suke, in suka turo kai ka aji, ba sai ka yi amfani da abun ba. In ya suka bin matakin da shari'a ya aza maka, tsarin da shari'a ya karantar da kai, sai ka fi. To haka inda miji kenan zai auri mata mace, sa'an ne ita ta karanci sunnar Manzon Allah, ya tilasta mata cewa sai ta abubuwan da yake ya saba ma sunna, a nan ba za ta mai biyayya ba, saboda ka'idar la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Shi dokar Allah shine yake gaba, dokar Allah shine yake gaba da dokan dukkan wani. Kai ma da kake takama da cewa ai hakki ne na ai min biyayya, wane ne ya baka wannan hakkin? Allah ne. Ashe hakkin Allah yana gaba da naka. Na'am, sai Allah ya ce, na'am, al-Imam Qurtubi kenan ya ce wannan ayat dalili akan cewa mai fifita son Allah da manzon shi akan dukkan komi, ya ce wannan wajibi ne. Na'am, sai Allah ya ce laqad nasarakum Allah.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Za mu tsaya nan, sai kuma Allah ya kai mu gobe mu ci gaba da daga bakin da muka tsaya. Abin da makaranta daidai, Allah ba mu ladar shi, kurakuran mu Allah ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر صابنا. اللهم ثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله.